To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ƙasashen Afirka na ɗaukar tsauraran matakan da suka haɗa da rufe iyakokinsu don hana yaɗuwar cutar coronavirus yayin da annobar ke ƙara ruruwa. Coronavirus ɗin ta sa al'amura sun tsaya cik a Italiya da Spain. Ana barin jama'a su hita ne kawai don zuwa aiki ko sayan abinci ko kuma zuwa asibiti. A wani gefen, ƙwararru na yin hannunka mai sanda game da labaran ƙarya yayin da cutar coronavirus ɗin ke daɗa yaɗuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce gwamnatoci ba sa ɗaukar isassun matakan yaƙi da annobar coronavirus yayin da yawan mutanen da ke kamuwa da cutar ke ƙaruwa. Adadin waɗanda aka tabbatar sun kamu da waɗanda suka mutu a wajen China a yanzu sun ɗara na ƙasar China inda annobar ta ɓarke. Fiye da mutane 87,000 ne suka kamu a wajen China yayin da rahotanni suka ce sama da 80,000 ne suka kamu a cikin China. Cutar ta hallaka mutane 6,700 kuma a yanzu 77,800 sun warke, wato kusan rabi kenan. Tarayyar Turai ta ce tana son ta rufe iyakokinta na waje tsawon wata guda don daƙile bazuwar coronavirus ɗin. A Afirka ma ƙasashe da yawa sun sanar da ɗaukar ƙwararan matakai da kuma rufe iyakokinsu yayin da cutar ke daɗa gama nahiyar. Yawan waɗanda suka kamu ya ƙaru nan da nan. Kawo yanzu ƙasashen Afirka aƙalla 27 ne ƙwayar cutar ta shafa. Kusan mutane 350 ne aka gano suna ɗauke da coronavirus ɗin a Afirkar. Bakwai sun mutu sannan 42 sun warke, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. Galibi lamarin ya shahi mutanen da suka je nahiyar ce daga Turai da arewacin Afirka, Amurka. Ƙasashe na baya-baya da suka kamu su ne Liberia da Somalia da kuma Tanzania. To ko waɗanne matakai ƙasashen ke ɗauka? Kenya ta hana duk wani mutum ya shiga ƙasar idan ya taho ne daga ƙasar da aka san tana fama da coronavirus ɗin. Idan kuma mutum ya riga ya je, to za a keɓe shi na tsawon makonni 2. Afirka ta Kudu ce ta kamuwa a yankin Afirka na kudu da hamadar Sahara. Ta hana jama'a daga wasu ƙasashe takwas zuwa can, sannan ta rufe kusan rabin iyakokinta na ƙasa. To a nan Turai kuma Faransa na duba yiwuwar bin sahun Italiya da Spain wajen hana jama'a kai kawo. Kawo yanzu coronavirus ta hallaka kusan mutane 300 a Spain kuma kusan 8,000 sun kamu. Don daƙile matsalar an haramta wa jama'a barin gidajensu sai idan da ƙwaƙƙwaran dalili. Wani rahoton na Nura Makwashi Muradin yana ɗauke da wasu hotuna masu tada hankali tun daga farko.
Wannan matar tana numfashi da ƙyar, tana cikin makoki, gashi kuma ta kamu da cutar corona. A daren jiya mijinta ya mutu a wannan asibitin. Yau likitoci sun sanar da ita cewar ta koma gida domin rashin lafiyanta bai kai matakin da za a bata gado ba. 'Ya'yanta da ke tare da ita na cikin matsanancin haɗarin kamuwa da cutar. Sun gargaɗe mu da mu sa takunkumi a fuska kuma mu tsaya daga nesa. A yanzu dai ƙasar Sifaniya na ɗaukar ƙwaƙƙwarar matakai don daƙile ƙwayar cutar. Milagros ta shaida mana cewar ma'aikatan lafiya na aiki kashi biyu a ƙoƙarin ceto ɗaruruwan mutane daga cutar, wanda hakan ke haifar da cewar za su iya kamuwa da cutar.
Idan ka je gida, ba za ka iya kusantar yaranka ba ko kuma mijinka da kuma abokanka. Wannan shi ne halin da muka tsinci kanmu a ciki.
Wannan alama ce da ke nuna irin matsin da ma'aikatan lafiya ke ciki. Kada ku zo asibiti idan ƙwayar cutar bata bayyana sosai a jikinku ba. Na naɗi wannan faifan bidiyon ne domin na sanar da al'umma cewa su daina cika ɗakin karɓar marasa lafiya na gaggawa. Muna ba da fifiko ne akan tsofaffi kawai.
Y tenéis que hacer lo posible con vuestros abuelos para estar.
Ƙasar ta umarci al'umma da su zauna gidajensu. Babu motsin kowa akan tituna da ke babban birnin Madrid. Ƙwayar cutar na ƙara yaɗuwa, haka kuma al'umma na cikin damuwa da tashin hankali. Yawancin mutane an umarce su da su fita sayan abinci kawai da kuma wani lamarin na gaggawa.
Gidajen sayan mai na ɗaya daga cikin wurare kalilan waɗanda aka bari a buɗe, inda kuma aka umarci mutane da su tsaya nesa da juna. Amma tun asali ƙasar ba ta yi saurin ɗaukar irin waɗannan matakan ba.
They should have put like the measures before, because I mean we're neighbors, so it was like impossible not to it was going to spread here.
Ya kamata a ce tun farko sun sanya matakan kariya saboda mu makwabtan Italiya ne, dole ne cutar ta yaɗu zuwa nan.
So.
Wannan tafin na fitowa daga mazauna wannan unguwar da kuma a duk faɗin ƙasar don nuna godiya da kuma jinjina wa ma'aikatan lafiyan ƙasar a bisa ƙoƙarin ceto ɗaruruwan mutane daga kamuwa daga cutar.
To za ku iya samun wasu bayanan akan cutar ta coronavirus da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Yau a birnin Seattle na Amurka ake gwajin farko na rigakafin coronavirus akan bil'adama. Za a ba wasu lahiyayyun matasa 45 da suka miƙa kansu maganin ba tare da an sa masa cutar ba. Rigakafin baya ɗauke da ƙwayoyin cutar ko kaɗan. Mutumin da ya ƙirƙiro kamfanin Alibaba, Jack Ma, ya ce yana da niyyar ba Afirka gudunmawar miliyoyin kayayyakin gwajin cutar coronavirus da na kare fuska da jiki. In ji shi zai aika wa kowace daga cikin ƙasashen Afirka 54 kayayyaki fiye da 120,000 na nau'o'in uku. Faransa ta ci kamfanin Apple tare da ba a taɓa gani ba ta dala biliyan 1 da miliyan 200 saboda halayyar da ta saba wa gogayyar cinikayya. A cewar hukumomin Faransar, babban kamfanin fasahar na Amurka ya hana 'yan kasuwa yin gogayya game da farashi. Ana jin cewa Apple ɗin zai ɗaukaka ƙara. To game da yadda annobar coronavirus da ta gama duniya, yana da muhimmanci gwamnatoci da hukumomin lahiya su isar da ingantattun bayanai ga kowa da kowa. Ƙwararru na kuma yin gargaɗi game da haɗarorin da ke tattare da yaɗa labaran ƙarya game da cutar. Ga dai rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Kusan watanni 3 kenan tun lokacin da duniya ta san da wata sabuwar cuta ta coronavirus.
In a public health crisis, particularly one that's growing rapidly like the coronavirus outbreak, we really need to communicate with people about what they can do individually and collectively to try and help get this under control.
Idan aka shiga wata matsala da ta shafi lafiyar jama'a, musamman wacce take yaɗuwa kamar cutar coronavirus, to kuwa lallai muna buƙatar mu faɗa wa mutane abin da za su yi a ɗaiɗaikunsu da kuma gabaki ɗayansu domin ƙoƙarin hana cutar yaɗuwa.
But also it's important that individuals understand if they make minor, relatively mundane changes to their behaviour, they can help us to slow the spread of this down.
Amma kuma yana da mahimmanci ga mutane su fahimci cewa idan suka canza halayensu, za su iya taimakawa wajen magance saurin yaɗuwar cutar.
A shekarar 2018 BBC ta gudanar da nata gwajin domin kwaikwayar yadda wata cuta kamar mura ke bazuwa ta hanyar amfani da wasu wayoyin salula da wata cuta ta shafa. Gwajin ya nuna yadda abubuwa masu sauƙi kamar wanke hannayenmu ka iya haifar da gagarumin bambanci game da yadda wata cuta za ta yaɗu cikin sauri. A hannun dama shine abin da ke faruwa idan duka muka wanke hannayenmu sosai, sannan kuma a hagu shine abin da zai faru idan ba mu yi hakan ba. Ku kalli yadda cutar ba ta yaɗuwa cikin sauri idan muka bi shawarar wanke hannuwanmu sosai da kuma a koda yaushe. A 'yan watannin da suka gabata dai kamfanonin shafukan sada zumunta sun yi ta yaƙi da abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta kira ƙarairayin da ake yaɗawa game da cutar. Wasu daga ciki gaskiya ne kuma na taimakawa, amma da dama rabin su ƙarairayi ne ko kuma gabaki ɗaya ma bayanan boge.
So some of the kinds of misinformation that does travel around would be, first of all, not believing that there is a problem at all, and this is a creation in order to try and control people.
Saboda haka, wasu daga cikin bayanan ƙaryar da ake yaɗawa shi ne na farko rashin yarda da cewa akwai wata matsala ga baki ɗaya, kuma ana ƙirƙiro da hakan ne domin a yi ƙoƙarin juya akalar mutane, an ga kuma haka a baya, kuma a yanzu ana ganin haka.
That has been seen before and has been seen now. Also, people come up with ideas of cures, whether it's drinking garlic water or whatever.
Mutane kuma na fitowa da wasu dabaru na warkewa daga cutar, in ma a ce shan ruwan tafarnuwa ko kuma wasu abubuwan na daban, kuma dole ne ka daƙile hakan.
People suggest that something will happen, or that there's a cure out there, it's just being withheld. That is.
Ganin cewa cutar ba ta da magani yanzu haka, hakan na nufin za a ta yaƙi da labaran ƙarya matuƙar cutar ita ma ta riƙa yaɗuwa.
Tafagen wasanni, masu shirya wasannin Olympic na yin taron nesa-nesa ta intanet don tattauna tasirin coronavirus. A lokacin zahi ake shirin yin wasannin a birnin Tokyo, kuma tun farko Prime Minister Japan ɗin ya ce ba fashi. A kwanan nan aka yi bikin kunna wutar Olympic ɗin a ƙasar Girka ba tare da 'yan kallo ba. Dan wasan tsakiyar Manchester United Paul Pogba ya buɗe shahin neman gudunmawa a intanet kuma ya sha alwashin tallafawa asusun UNICEF da kuɗaɗe don taimakawa yaran da cutar coronavirus ta shafa. Ya ce idan burinsa na tara dala 33,000 ya cika, to shi ma zai ba da wasu dala 33,000 daga aljihunsa. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan BBC London.